Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da muke karatu cikin littafin Aljami'u li Ahkami Fiqh Sunna na babban malamin al'allama Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Idan ba manta ba, wannan darasi shine darasinmu na 57 a wannan littafi, kuma muna magana ne akan kaifiyatus sala, yadda ake gabatar da sallah. Mun yi bayani akan yadda za a yi raka'a na farko, da yadda za a yi raka'a na biyu, da yadda za a yi tahiya da zaman tahiya. Mun ƙarƙare raka'a na biyu da zaman da yadda ake yin tahiya da abin da ke cikin tahiya. Idan raka'a biyu ne mutum zai yi, kaga a wannan gaban sai ya sallama. To yanzu mu ƙaddara za ka yi magariba ne, ko za ka yi isha'i, ko za ka yi azahar, ko za ka yi la'asar, ma'ana dai sallah mai raka'a uku ko sallah mai raka'a huɗu. To kaga kenan abin da mutum zai yi shine ya miƙe. To mun yi bayani akan yaya ne mutum zai miƙe. Zai miƙe ne ta hanyar dogaro da gwiwoyinsa, ko kuma akwai siga guda biyu na miƙewa. Ya miƙe ya zama na farkon abin da zai fara raba jikinsa da shi a ƙasa shine hannuwansa ko gwiwoyinsa. Ko dai ka fara raba ko ɗaga gwiwoyi, wannan ma ya halatta, ko ka fara ɗaga hannuwa, wannan ya halatta. Idan mutum ya miƙe zai kawo raka'o'i ne guda biyu. Raka'o'in nan guda biyu da zai kawo su, zai taƙaita wajen karatunsu. Zai karanta Fatiha kaɗai. Me yasa zai karanta Fatiha kaɗai? Saboda hadisin Abu Qatada wanda ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Yana cewa annabin Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana karanta Fatiha ne kaɗai a raka'o'i guda biyu na ƙarshe. Amma ya halatta idan ka zo karanta raka'a biyu na ƙarshe ɗin nan Fatiha kaɗai a sallan azahar daɗa ko sallan la'asar, ya halatta ka ƙara da wasu sura. Wannan ganin dama ne. Wasu suka ce wata rana sai ka ɗan ƙara, wata rana kuma ka taƙaita, saboda ruwayoyi guda biyu. Ya zama na kayi aiki da dukkan ruwayoyin guda biyu. Riwaya da ta ce a ƙara shi ce hadisin Abu Sa'id. Amma idan yana nufin ya ƙara ne, idan yana nufin ya ƙara, to ya sani cewa abin da zai karanta na sura tsayin su ba zai kai tsayin suran da ya karanta na farko ba. Jama'a mun fahimta? Ko maimaita? Akwai hadisai guda biyu. Hadisin farko hadisin Abu Qatada, wanda ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a raka'a biyu da suka rage a sallan azahar ko raka'a biyu da suka rage a sallan la'asar yana karanta Fatiha ne kaɗai. Akwai kuma hadisin Abu Sa'id. Shi hadisin Abu Sa'id yana gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙari akan Fatiha kawai. To sai muka ce kana da dama ka karanta Fatiha kawai a raka'a biyu na baya wanda zai biyo bayan biyun farko wanda ka karanta sura da Fatiha ko? Sannan kana da dama ka ƙara sura a wannan Fatiha kaɗai da aka ce za ka karanta ɗin. Kana da dama kuma ka taƙaita a Fatiha kawai. To misali, da za a maka wata tambaya, me yasa ka ƙara sura? Saboda akwai hadisi na Abu Sa'id. Abu na biyu, idan ka zaɓi ka ƙara wani sura, to ka sani duk abin da za ka ƙara tsayin wannan raka'a ɗin dai ba zai kai tsayin raka'an farko ba, raka'o'i biyun farko ba. Mun gama da wannan ko? Allah ta'ala ya dacar da mu. Wanne ne mafifici tsakanin wanda suka ce a ƙara da kuma wanda suka ce a taƙaita a Fatiha? Malamai suka ce mafifici shine ka ɗauki ra'ayin farko wani lokaci, wani lokaci kuma ka ɗauki ra'ayi na biyu, tunda hadisai ne dukansu sun inganta. Hadisin Abu Sa'id da hadisin Abu Qatada, Abu Qatada al-Ansari. Illa iyaka mutum yayi maintaining cewa wayannan raka'o'i guda biyu, wayannan raka'o'i guda biyu ba fa za su kai raka'o'i biyun farko ba ta ɓangaren tsayi. Shine abin da aka kiyaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan mutum ya kawo raka'a na uku a cikin sallah mai raka'a na uku ɗin nan, ko kuma ya kawo raka'a ta biyu a cikin sallah, ai, raka'a huɗu a cikin sallah mai raka'a huɗu. In magariba ne kake yi, kaga ai raka'a ɗaya zaka kawo. Idan kuma isha'i kake yi, kaga raka'o'i guda biyu zaka kawo. To a wannan lokacin shi ma zai zauna yayi tahiya, tahiya na biyu kenan. A irin wannan tahiya wani irin zama zai yi? Zai yi zaman da ake kiran shi at-tawarruk. Ya ne zaman at-tawarruk? Zama at-tawarruk shine zaman da mutum zai zauna akan ɗuwaiwansa, sa'an nan kuma zai shimfiɗa tafin ko cikin tafin ƙafansa na hagu, ko sannan zai kafa ƙafansa na dama, ƙananan yatsunsa su kalli alƙibla. Wannan irin zama shi ake kiran shi at-tawarruku, shine ake kira at-tawarruk. To a lokacin da zai yi zama na tahiyan ƙarshe, shine zai yi irin wannan zama da ake kira at-tawarruk. Mu gane cewa shi wannan zama na tawarruk ba a yin sa sai a raka'a na uku a sallah mai raka'a uku, ko a raka'a na huɗu a sallah mai raka'a huɗu. Amma idan sallar ka raka'a biyu ne za ka yi, kamar sallar asuba ko wani nafila da za ka yi, to a ciki ba za ka yi at-tawarruk ba. Dalilin mu akan wannan shine hadisin Abu Humaid As-Sa'idi, Allah ta'ala ƙara yadda a gare shi, lokacin da ya zo bayani akan sifa ta sallar annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, inda yake cewa annahu kana yaftarishu fi at-tashahhud al-awwal, yana yin iftirash, ma'ana yana kifa, ya shimfiɗa cikin tafin ƙafansa na hagu, ko shi ake kiran shi iftirash. Sannan wa yatawarrak, yana yin tawarruki fi at-tashahhud saniya, a tahiyansa na biyu. Hikima akan wannan shine mutum ya bambanta tsakanin tahiyan farko da kuma tahiya na biyu, ya bambanta tahiyan farko, zama farko da zama na biyu, zaman tahiyan farko da kuma zaman tahiya na biyu. Kaga kenan idan kuma raka'a biyu ne kaɗai zai yi, ashe babu batun bambantawa. Yawwa, babu batun bambantawa. Batu kuma akan addu'a, idan ya zo wani irin addu'a zai yi? Saboda mun riga mun karanta a baya cewa idan ya zauna a tahiya, ya gama tahiya, ya ɗauki riwayar, misali riwayar da muka fi sani shine riwayar Umar ɗan Khattabi na "Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin." Ko ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga an gama da tahiyya. To a tahiyya ta biyu ɗin nan akwai batun yin addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi tsari da abubuwa guda huɗu.
Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihad dajjal, ko wa min sharri fitnati masihad dajjal. Bayan yayi wannan, wanda shi wannan ba a yi a tahiya na farko ko? Ai muna tare? Yawwa. To daga nan me zai yi? Shine sai ya zaɓi addu'an da zai yi. Sai ya zaɓi addu'an da ya ga dama ya yi. Idan yana sallah, malamai sun yi saɓani wajen yin addu'an nan ga wanda baya jin larabci. Eh? Musamman mu, kaga yawanci ba a jin larabci. Kuma gashi kana da buƙatu. Eh? Wasu malamai suna cewa sallah ba zai yiwu ba maganan mutum ya shigo cikin sallah. Suna cewa maganan mutum ba zai yiwu ba ya shigo cikin sallah. Don haka idan kana da wasu buƙatu wanda kake son ka roƙi Allah a kai, harkar gona, harkar gyara, harkar sana'a, harkar aure, harkar kaza, harkar kaza. Gashi ka yi dukkan azkar ɗin nan. To shin za ka cusa addu'anka a wurin kafin ka yi sallama da yarenka tunda baka jin larabci? Wasu sun faɗaɗa suka ce eh, ya halatta. Kenan bayan ka yi wannan addu'o'i sai ka kawo matsalanka ka faɗa kafin ka yi sallama. Aka ce, to yaya ga hadisi ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sanar da Abubakar radiyallahu anhu, yana cewa, "Ya Rasulallah, allimni du'aan ad'u bihi fi salati." Lokacin da Sayyidina Abubakar ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya manzon Allah, ka koya min wata addu'a wacce zan dinga yi a cikin sallah na." Faqala, sai manzon Allah ya ce masa, "Qul, ka ce, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim." Ya Allah, lallai ni na zalunci kaina zalunci mai yawa, kuma babu mai gafarta zunubi sai dai kai ya Allah. Naka ka gafarta min wata irin gafara ta musamman daga gare ka, kai mun rahama, lallai kai mai gafara ne kuma mai rahama ne mai jin kai. Wannan shine addu'an da Annabi ya koya masa Sayyidina Abubakar yayi. Har ma ya ce, ko malamai suka ce, wa in da'a bi ghairi zalika jaza. In ma yayi addu'an da wani abun da ba wannan ba duk ya halatta. Falau kana bi amri duniya, ko da ko yayi addu'an da abin da ya shafi duniya ne. Li'anna rasul, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce ne, yatakhayyaru min ad-du'a ma sha, zai zaɓi addu'an da ya ga dama yayi. Fa iza qala qa'ilun, da mutum zai ce, addu'a bi amri duniya min hadisil adamiyyin, ai addu'a da al'amarin duniya, ka bawa matsalan gonanka, matsalan mota, matsalan matanka da kake nema ko kake da matsala da ita, duk ka sa a ciki, ai wannan magana ne na ɗan adam. Kuma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muawiya bin al-Hakam, inda annabi yake cewa lallai wannan sallah la yaslihu fiha shay'un min kalamil adami, babu wani abu na maganan ɗan adam wanda ya dace a yi shi a sallah. To idan mutum ya faɗa haka, me zaka ce masa? Aljawabu ala hadha, hujja, jawabin da zaka faɗa shine anna du'a laysa min kalamil adami. Ka ce ai addu'a ba magana ne na ɗan adam ba, domin addu'a kana yi ne tsakaninka da Ubangiji, kana mukhataba ne da Allah. Jama'a muna tare? Don haka ne ba za a kira addu'a magana ne na ɗan adam ba, tunda ba kana yin magana da wani ne ba, kana yi ne da Allah. Ya Allah, kaza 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 ɗin nan, ya Allah, kaza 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 ɗin nan, da Allah kake yi a cikin sallah. Kuma dama sallah, mai sallah yana ganawa ne da Allah. Tunda kana ganawa ne da Allah, to ashe kenan duk abin da kake faɗa, you know, Allah yana ji, ko ma da wani irin yare ne, Kuma ba za a kira shi a matsayin magana na ɗan adam ba. Li'anna min umuri dunya ma yakunu amran daruriyan, domin a cikin al'amarin duniyan ma akwai abin da na dole ne, kal hajati ila zawaj aw ghairihi, kaman buƙatar zuwa aure. Kana son aure baka da kuɗi, kana son aure, kana son ta sosai, hankalinka na tashi, kuma ba ta son ka. Kaga wanda ya kamata ka kai ƙara wajen Allah direct, domin babban abu ne, zai hana ka sukuni, zai hana ka zaman lafiya. Ku tambayi matasa suna son aure ba kuɗi, za su maka misalin yadda hankalin su ke bala'in tashi. You see? So wannan shine hujjan wasu malamai da suke cewa ya halatta ka shigar da magana koda da Hausa ne in kai Bahaushe, ko da Inyamuranci ne in kai Inyamurai, ba Inyamuri ne. Amma wasu malamai sun kafe sun ce a'a, in dai musamman muna maganar sallan farilla ne, to gaskiya ba za ka shigar da wani yare ba sai yaren Larabci. Suka ce idan ba ka jin Larabci, to wannan abin da yake damun ka ɗin, to dole a je a rubuta maka addu'a wannan abin da Larabci, don dai a tabbatar da ka yi sallah exactly irin na Annabi. Mun yadda da duk abin da aka faɗa na cewa Annabi ya ce ka zaɓa addu'an da kake so, amma saboda ana jin tsoron kar ka shigar da wani abin da ba na Annabi ba, to shi ɗin ma addu'an da kake son a rubuta maka shi da Larabci, ka koye shi, ka haddace shi, shi ɗin ma ka zo ka yi. Sai suka ce to shikenan, da za a rubuta maka baka haddace ba fa? Suka ce ka zo da littafin da ɗan fefan, idan kai Bahaushe ne, to a rubuta maka da Hausan, da kalmomin Hausa. Sulaiman Ruhaili, limamin Quba, yana daga cikin wanda suka ba da wannan fatawa, kuma ya dage a kai. Ya ce a rubuta ko da kalmomin yarenka ne, amma dai Larabci ake rubutawa, ka zo kana karanta shi. Amma muna gane. A wasu kuma sun bambanta ne tsakanin addu'o'in, suka ce in dai addu'o'in azkar ne na sallah, irin su Allahu Akbar, su sami Allahu liman hamida, irin su rabbana wa lakal hamdu, su Allah subhana rabbiyal azim, ko wanda ake a ruku'u, subhana rabbiyal a'la wanda ake a sujada, da sauran makamantan irin wannan, to wannan no going back, su ne zaka musu wannan, ba yadda za a yi ka faɗe su da wani yare sai da Larabci. Amma in an je can batun wani addu'a ɗin nan, to in taƙi taƙi, to ya halatta ka shigar da su da yarenka, saboda abu ne wanda yake damunka, kuma ba za a ce ba za ka gaya ma Allah ba sai ka koma makaranta. Kuma kai kana so ne ka sa su a cikin sallar da in sun tashi su tashi gaba ɗaya. Amma in ka riga kai sallaman nan, kana jin kaman duk wani addu'an da zai biyo bayan sallaman nan, kaman fa ba su tafi gaba ɗaya da sallan nan ba. Amma dai ina jin an fahimci yawwa takaddaman da ake da tattaunawa a tsakanin malamai. Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am, bayan mutum ya gama addu'a, saura me? Ya gama addu'a, saura da me? Saura sallama, saura sallama. To mutum zai yi sallama a damansa, kuma zai yi sallama a haguna. Zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zai sallama a dama, kuma zai sallama a hagu. Idan yana son, wa iza zada fil ula assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh fala ba'as. Idan ya ƙara a sallaman farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, malam ya ce fala ba'as. Abin da yasa ya kawo wannan maganan shine hadisin da ya kawo ƙarin wa barakatuhu hadisi ne da'ifi. Shi yasa wasu suke cewa gaskiya ba za ka ƙara wa barakatuhu ba, saboda hadisin ƙarin wa barakatuhu ɗin da'ifi ne. Amma dai malam a nan yana cewa idan ya ƙara babu laifi, tunda a baya kaɗan yanzu muka ce za ka iya ƙara addu'anka. To don haka bai kamata a tsananta ba a ce Lallai ba za ka ƙara wa barakatuhu. Jama'a, muna ganewa? Yawwa. Shine ke cewa da zai yi ƙari ya ƙara wa barakatuhu, to fala ba'as, babu laifi. لأنه ثبت في الحديث أبي داود بسند صحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Me yasa ya faɗi haka? Sai ce domin in ka sau batun wancan hadisi da muke cewa da'ifi ne, ai ya tabbata a cikin wani hadisi kuma, hadisin riwayan Abu Dawud da isnadi ingantacce, shine bi sanadin sahih, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yaqulu, yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa hadha laysa da'iman, sai dai ya kamata a sani, wa hadha laysa da'iman, amma wannan din ba kullum ba, kar ka dimanci yin haka. Abinda zaka dimanta, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, shi aka fi sani. Amma tabbas an taɓa jin annabi ya yi wannan ƙarin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To tunda ba shi aka saba ji annabi yana faɗa ba, to kai ma kar a saba jin kullum kana faɗa. Shine tsantsan bin annabi kenan. An ji wata rana ya ƙara, to kai ma a ji wata rana ka ƙara. Yaushe ne kullum zaka dinga faɗa assalamu alaikum wa rahmatullah? Wannan ƙarin ko magana kan ingancin hadisin ko a ina hadisin yake, to Imam Ahmad ya kawo shi juz'i na farko, shafi na 126, kuma Sheikh Ahmad Shakir yana cewa isnaduhu sahih. Sannan Abu Dawud ya fitar da shi hadisi na 61, Imam Tirmidhi hadisi na 3, Ibn Majah hadisi na 275. Kenan hadisi dai yana nan a gurare da dama na cewa zaka iya ƙara wa barakatuhu wani lokaci. Yan zafin kai su yi haƙuri, za a iya ƙara wa barakatuhu bayan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, muna tare? Na'am. Wa innama ja'izun wa yuksiru min as-sifati al-ula. Na'am, wal musalli yusalli ala man bi janibihi min al-yamin wal yasar. Idan yana sallan jama'a ne, sallah a cikin jam'i, kamar yadda nake kawo misalai, zai yi sallama wani hagunsa na dama ko? Bayan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ko? Ya ce wal musalli, mai sallah, yusallimu, zai yi sallama ala man bi janibihi, ma wanda yake gefensa, min al yamin, janibi wato na gefensa na dama, wal yasar, ko kuma wanda yake gefensa na hagu, iza kana fi jama'atin, idan yana sallah cikin jama'a. Ammal munfaridu, to amma wanda yake sallah shi kadai, wa yusallimu alal mala'ika, zai sallama wa mala'iku, saboda ai mala'iku suna nan tare da kai, suna rubuta duk wata gaba da kai a sallah da gaban da ladan da ka samu a wannan sallah din. Sallah ai gaba gaba ne, addu'o'i ne, karatu ne, azkar ne iri iri. To mala'ikun nan suna nan tare da kai, duk gaban da kai za a rubuta kai, za a yi rijistarin ladan da ka samu akan yin wannan gaba din. Akwai gabar da kila baka yi ba don baka sani ba, ko baka yi ba don baka iya ba, ko baka yi ba don baka ga daman ka yi ba. To kaga za a tsatsallake su, ba za a rubuta lada ba sai an gama. Tunda sallah, kamar mun sha faɗa, kamar wani spreadsheet ne wanda yake automatic calculation, wanda zai fitar da result da yawan ladan da ka yi based on percentage. To wayannan waɗanda suke maka wannan aiki ɗin suna jiran sai ka yi sallama kafin ka sanar da su cewa ka ka'idar kenan. Therefore za ka musu wannan sallama ɗin, shine yusallimu ala al mala'ika. To idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, kana kallon gabar kenan, ba kowa a nan, ba kowa a nan, ballantana ka kalli nan ko ka kalli nan, shine ka yi sallama wa mala'iku kenan, ka sallame su su yi gaba. Haka ne? To akwai wani abin da mutane suke yi, suna ɗaga hannu haka, ko ba ku lura ba? Ce assalamu alaikum. To wannan ɗaga hannun mutum zai yi shi ko ba zai yi ba? Da sahabbai suna yi, sai annabi ya musu tsawa.
Da sahabbai suna yi, wata rana sai Annabi ya gani sai ya hana. Da fa mutum ba zai yi wannan ɗaga hannu ɗin ba. Hadisin yana cikin Muslim. Sai malam ya kawo hadisin yana cewa manzo Allah ya ce, "Mali arakum rafi'ina aydikum ka annaha aznabi khailin shumsin." Yace, ya nake ganin kuna ɗaga hannunku haka, sai in ga ku ɗaga hannunku in za ku yi sallama sai ku yi haka kaman jelan raƙumi waɗanda ya kasa zama a wuri ɗaya yana ɗaga hannu haka. Muna ganewa? Innama kana yakfi ahadukum an yaqula man ala yaminihi wa ala yasari. Ba sai kun yi wannan ɗaga hannun ba, ku nutsu. Ina yi sallama kawai ya isa ka yi ishara ma wanda yake damanka ko ka yi ishara ma wanda yake hagunka. Idan babu, kawai ka yi sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," ko "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh," ba tare da ka yi wannan ɗaga hannun ba. Muna tare? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi, Imam Nasa'i ya fitar, Abu Dawud ya fitar, Imam Ahmad ya fitar, hadisin Jabir ibnu Samura, hadisin Jabir ibnu Samura. Na'am. Yanzu dai mun gama sallama kenan ko? Me hukuncin sallama? To shi wannan sallama ɗin nan ikhtalafa fihi ulama ila annahu sunna aw wajibun aw rukun. Akwai sabanin malamai na cewa shin wannan sallama sunna ne ko wajibi ko kuma rukuni. Mun faɗi me ma'anan bambanci tsakanin wajibi da rukuni ko? Me bambancin su? In muna tare kuma ana tunawa. Me bambanci tsakanin wajibi da rukuni? Muka ce wajibi shine abin da dole ne a kawo, idan ba a kawo shi ba za a iya yin sujada ƙabli saboda an yi me? Saboda ba a kawo shi ba. Wannan shi ake kira wajibi. Irin abin da dole ne a yi shi a sallah, idan an samu akasi ba a yi shi ba ko, to za a iya yin sujada domin manta shi da aka yi. Rukuni kuma shine abin da dole ne a yi shi a sallah, idan ba a yi ba, yin sujada ba zai gamsar ba, ya zama na babu sai an kawo. Kama a ce ruku'u, kama a ce sujada. Kaga ruku'u ko rukuni ne, idan da za ka manta ruku'u a sallah, ka zo ka yi kabbara, ka karanta Fatiha, ka karanta sura, saura ka yi me? Saura ka yi ruku'u, kana sallah kai kaɗai. To shikenan kawai ka manta sai ka tafi sujada, ka yi sujada ɗaya, ka yi sujada biyu, eh? Sai ka tashi ka miƙe za ka kawo raka'a na biyu. Wannan raka'an ka mata ruku'u? Kaga baka mata ruku'u ba. To wannan ruku'un tunda shi ba wajibi ba ne, shi rukuni ne, to wannan raka'a ɗin kwata-kwata da ka sake ta. Eh? Together? To ya ne za ka sake ta? Wannan na biyun da ka shiga ɗin sai ka fasa ta. In ka fasa ta, sai ka yi ruku'u da nufin kana ruku'u ma wancan ruku'un da ka kai me, ka manta ba ka yi ɗin nan ba. Eh? Yawwa, saboda ka manta rukuni, sai ka yi wannan ruku'un, sai ka ɗago daga ruku'u, sai ka yi sujada. Eh? In ka yi sujada, kafin sai ka tashi, sai ka ɗauko raka'a na biyu. Eh? Ka zo ka yi ruku'u, ka yi sujada, ka gama raka'anka guda biyu. In sallah mai raka'a da biyu ne, ka gama. To amma in kuka kalli sallan, ai ya zama kenan ka yi ƙari a sallan, ka ƙara wasu abubuwan da babu ita. Haka ne? To sai ka yi sujada ba'adi saboda wa'annan ƙarin. Eh? Amma da a ce wajibi ne, Ka manta ba rukuni ba, misali sujada ɗaya, ai sujadu guda biyu ne, haka ne? Sai ka zo kai sallanka tiryan tiryan, kai ruku'unka daidai, kai sujada ɗaya, ka ɗago, kaga ya kamata ka koma kai sujada na biyu ne, sai ka manta, sai ka miƙe zuwa raka'a na biyu. Hoton abin na ƙwaƙwalwarmu ko? Da ka miƙe zuwa raka'a na biyun nan, sai ka tuna da ka manta da sujada ɗaya. To tunda dole ne a yi sujada amma ba rukuni ba, yanzu ka riga ka miƙe, to sai ka yi sujada ba'adi. Ba za ka fasa wannan raka'a na biyun ka zo ka sake yin sujada ba. An gane? Eh? Yawwa. Wannan sujada na biyu ɗin shi wajibi ne, shi ba rukuni ba ne. To yanzu ka manta da shi, kenan ka manta da wani wajibi a sallah. Eh? Inda duka biyu ne ka manta da su, ka manta da rukuni, sallah bare yiwu ba sai ka kawo su. Amma tun da ɗaya ne, to ka manta da wajibi, sai ka ci gaba da sallanka, sai ka masa sujada. Jama'a muna gani? To shi wannan sallaman sai aka yi saɓani, shin shi wajibi ne ko kuma shi rukuni ne? To ga saɓanin kamar haka. Muka ce hukumar taslim ikhtalafa fihi ulama fi annahu sunna aw wajib aw rukun. Maganganu guda uku. Malamai sun yi saɓani, wasu ce sunna, wasu ce wajibi, wasu ce rukuni. Wasahihu, zance mafi inganci, annahu rukunun, cewa shi sallaman nan rukuni ne. Li'annar rasul sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu, yana cewa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Tahrimuha at-takbir, abin da ke haramta yin wani abu wajen sallah cikin sallah shine at-takbir, wannan kabbaran haraman. Kana ce Allahu akbar ko Allahu akbar na kabbaran haraman nan, to sunan shi takbiratul ihram, kabbara wanda take haramta duk wani abin da ba sallah ba a shigo da shi a cikin sallah. Wa tahliluha, abin da ke halatta a yi wani abu na daban wanda ba sallah ba shine at-taslim, shine sallama. Kana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to ya halatta kai kaza, ya halatta kai kaza, ya halatta kai kaza. Shi ma nan akwai waɗanda suke kasa gane wani abu. Wani zai yi sallaman amma kuma ba zai yi magana ba. Yeah? Wani abu zai faɗi ba zai magana ba, wani zai mishi magana ba zai magana ba, ba zai duk kai ka ce yana cikin sallah ne. A'a, daga zaran kayi wannan sallaman, to duk sauran ya halatta, duk abin da ya haramta ka yi yanzu ya zama ya halatta ka yi. An gane? Zai wuce, za ka ci a wuce abinka. Ko? Ya ce assalamu alaikum rahmatullah, za ka ce wa alaikum salam, ɗan zauna ka jira ni. Ai duk wannan magana ne. Amma kai abubuwan da kake son ka yi a sallanka da su addu'o'inka da sauransu, duk baka gama ba. Jama'a mun gani? Duk ya halatta ka yi. Sannan ya halatta wani zai yana son ku gaisa shaf shaf, kuma shi yana son ya fita, kai kuma baka gama ganawa da Ubangijinka. Ya ce assalamu alaikum, za ka yi cewa wa alaikum assalam, shikenan, ko jira na a waje. Kaga duk wannan magana ne. To amma fa a wannan gaban mutane su gane, wani kuma ana fitinansa, yanzu aka gama sallah, kai ka gama ɗan addu'o'in ka, kai ta damun mutane. Ko ba ku ganin wasu suna haka? Kila ma yana can da yayi ta damun wannan, ya zo ya damu wannan, ya damu wannan da gaisuwa, shi dole sai an gaisa da shi, an gama ya shiga ya ɗauki mashin ɗin shi. Ha, why not? Me yasa zaka fitini jama'a? In kai ka gama, to ni ban gama ba. Therefore, a daidai lokacin da ya halatta a yi magana, amma kuma ya halatta wanda ya gama komi ya gane cewa kar fa ya dami jama'a. Mun yadda ya halatta ka yi magana, ya halatta ka yi kaza, ya halatta ma ka tashi ka tafi. Ya halatta mai yin nasiha an yi sallama ya tashi ya yi nasiha. Ina jin ka, amma kila kunne na ne yake ji, ni kuma ina son dan ina da wasu wuridai na.
Me wuridai? Na ɗora ma kaina in an yi sallah sai na yi astaghfirullah kaza, ni ne abina. Ko ga wasu ayoyi ina son dinga maimaita shi a ƙarshen kowane sallah, ko ina son in haddace littafin Ahalari ko littafin Ishimawi ko wani Bulugul Maram, sai na ɗauka wa kaina hanyar da zai sa in haddace shi ne duk wani sallah in na idar sai in zauna ina shiru, ina maimaita hadisai na, ko ina maimaita karatuna, ko ina maimaita wani matanin littafi. Ya zaka dame ni? Jama'a muna gane? Na'am. Wa qad ruwiya annahu ko sallama taslimatan wahida. Sannan kafin a ci gaba, an ruwaito cewa annabi ya yi sallama ɗaya. Ruwiya, an ruwaito annahu sallama taslimatan wahida, cewa annabi ya yi sallama ɗaya ko ya taɓa yin sallama ɗaya. To kaga kenan a nan sallama ɗaya da sallama biyu a hankalce bai kamata ya kawo problem a tsakanin al'ummar musulmi ba. Ana ce ga wani masallaci yan sallama ɗaya, ga masallaci yan sallama biyu. Duk wannan hamayya ne wanda ba shi da tushe balle makama a addininmu, kuma siyasa ne yake shiga cikinmu. Lokacin da Izala ta samu matsala har ta rabe biyu, zafi ya sa ana son a ware hatta mai wucewa ma ya san mu ba su ba ne. Ko ba gane ba? Aka yi ta ƙirƙirowa har kalanda na me na lokacin sallah aka canja kala, agaji ma suka canja ran ɗinsu a sallan ma, wannan suka kafe sallama biyu za su yi, wannan suka kafe sallama ɗaya za su yi, saboda mai wucewa ma yana jin "Assalamu alaikum", to in shi ɗan alaikum ne ya san ga masallacin mu. In kuma mai "Assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum" ba suka kafe, saboda in yan sallama biyu ne ya ce ga masallacin mu. Duk wannan ba ruwan musuluncin mu da shi. Ina ba na gane wannan hamayya ne kawai na mutane. Abin da yake manzon Allah ya dimanci shine sallama guda biyu, amma an ruwaito yayi sallama ɗaya. In ka yi da sallah kace "Assalamu alaikum", shikenan kai shiru yayi, ba mu da kes da kai. Jama'a muna ganewa? Annabi yayi ko ba mu da kes. Abin da yake ingantaccen sunna kuma shine sallama biyu, domin shine annabi ya dimanta, ya dimanci. Shine yasa mala yake cewa wasabitu, irin abin da yake tabbatacce shine taslimatani, sallama guda biyu, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, anil yamini wal yasar, ya dama ya sallama, hagu ya sallama, ba'da intihai min salati, bayan mutum ya yi da sallah. Yazkurullah, zai zikirin Allah, liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce fa iza qadaytumus sala, idan kuka idar da sallah, fazkurullaha, to ku ambaci Allah, qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ko dai kuna tsaye ko kuna zaune ko kuna kwance. Wa hadha dhikr al-ma'mur bihi fil aya mujmal. Wannan zikiri wanda aka yi umarni da shi ya zo ne mujmal, a dunkule. Walakin rasul, sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayyanahu, ya mana bayanin sa, fi sunna, a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min zalika, daga cikin bayanin shine yastaghfirullah salasa ba'da salam. Mun gane abin da muka faɗa. Ka yi sallama, ko dai ka ce "Assalamu alaikum", ko ka faɗi irin yadda annabi ya fi, "Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah". Wannan shine tabbas. To bayan ka yi wannan, to ga aya ta ce idza qadaytumus salata, idan kuka idar da sallah, fazkurullaha, ku yi zikirin Allah, ku ambaci Allah, qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, ko ku yi a tsaye, ko ku yi a zaune, ko ku yi a kwance. Yanzu dai ka yi sallama ka fita daga sallah, ga gana ma ka ɗan kishin gida, in ga gana ma kana zaune, in ga gana ma in a tsaye ne ma kai sallan saboda wani lalurar da yasa kai sallah a tsaye, ko kana tafiya akan doki kai sallan akan doki na nafila, ko kana tafiya a mota, duk dalili zai sa kai sallah ana tafiya a mota ko. Allah dai a jumlace ce in an idar da sallah a ambaci Allah. To.
To dama aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fassara mana Qur'ani, yayi bayanin abin da Qur'ani ya kawo shi a dudunkule. Shi yasa waɗanda suke son su ruguza musulunci daga tushe sai suka nemi su hana mutane sauraron hadisai da sauraron bayanan annabi ko? Yawa, sai su ce a kawai ba wani abu, Qur'ani ya isa. Kaga wannan shirme ne, ruguza addini ne, kuma mun san ba za su je ko ina ba. Ba za su je ko ina ba. Ai sun daɗe, ai shekara 200 ba wasa ne ba, amma ai ba su yi wani tasiri ba, ko sun yi tasiri? Ba su yi tasiri ba, kuma ba za su yi tasiri ba, insha Allah. Walakin rasul bayyanahu, annabi ya mana bayani ya za ka yi sallama. Daga cikin bayanan da annabi ya mana, sorry, yaya za ka yi wannan zikirin? Wai za ka zai tumus salata fazkurullah, idan kun yi da sallah ku yi zikiri. To me zikirin? Shine yastaghfiru salasan ba'da salam. Wato ma'ana an kace assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah alazim, astaghfirullah sau uku. Shine ka cika ka'idan da annabi ya ce, Allah ya ce idan kun yi da sallah ku yi zikiri, sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Wal hikmatu fi zalika, hikimar a nan shine anna salata la takhlu min naqsin wa ikhlalin. Hikimar da zaka faɗi wannan astaghfirullah sau uku, me ma'ana astaghfirullah? Allah gafarta mini, Allah gafarta mini, Allah gafarta mini. Dalilin shine sallah dole ne za a samu matsala, za a samu tasgaro, da wuya ka cika ta cip cip yadda ake so, da wuya ka cika sallah cip cip yadda ake so, saboda ana kwaɗa kiran sallah, shedan zai gudu ya bar wajen. Amma ana idan da ana gama kiran sallar nan zai sake dawo. Eh? Ana iƙama ya ɗan kauce, ana Allahu Akbar ya sake dawo. Yayi ƙoƙari ya ga cewa sallah 100% nan dai baka same shi ba. Wani zai ce, "A, to ai shedan ɗaya ne." Eh, shedan ɗaya ne, amma yana da ma'aikata ne. Kuma gane ba? Yawa. Shi shedan Iblis shi oga kwata-kwata ne. Akwai ma'aikata na jinsinsa, na aljanu kenan, akwai ma'aikata na mutane. Jama'a muna ganewa ku? Yawwa. Kuma kai kanka ma ai akwai aljanu a jikinka, babu wani mutum face akwai aljanu a jikinsa. Aka ce har kai ya Rasulullah? Ya ce har ni. Bambanci na da sauran mutane shine ni nawan sun musulunta, suna da'a, ba su sani damuwa. Wasu kuma nasu ba su musulunta ba, amma dai suna nan. Inna shaytana yajri min ibni adama majrad dam. Aljani yana yawo a jikin mutum kamar yadda jini yake yawo. Da fa bukatan su, su kawo maka tunanin matsalolinka, su kawo maka gonanka, su kawo maka motanka, su kawo matsalanka da matanka, su kawo maka, kana Allahu Akbar, sai su zo su dan yanke dai a dan samu a rage ladan. To iya gwargwadon yadda suka yi tasirin, kana sallama sai ka ce Allah ka gafarta mu, Allah ka gafarta mu, domin ka cike gurbi. An gane wannan? Shi yasa ya ce alhikmatu fi zalika, hikiman shine anna salata la takhlu min naqsin. Ita sallah ba ta kuɓuta daga samun annaqs, wani tawaya. Falihadha yastaghfirullah, mutum zai ce astaghfirullah mimma asa an yakuna qad waqa fi salatihi min al-khalal, saboda tsoron kila an samu wannan khalal din. Thumma yaqulu, bayan ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, sannan sai ce Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kaga a nan yusni Allah bizalika du'a, zai yabi Allah da wannan addu'ar, kai ya tawassala fihi an yaslima Allahu lahu salatahu liqabuliha wa thawabiha. Ya faɗi wannan ne yana tawassuli saboda addu'ansa, saboda sallarsa ta kuɓuta. Kana roƙon Allah, kana yaba Allah, Allah ya sa ya karɓi wannan sallah ɗin. Idan an kai ta a mata sign, a bata dama ta shiga. Eh? Zai ce Allahumma anta salam wa minka salam. Kai ne assalam, kai ne kuɓuta, duk wani kuɓuta daga rashin aibi kai ne.
Kai ne kubutacce, ba ka da matsala ko ta ko ta ina, ba a danganta maka matsala, ba a danganta maka naƙasu. Kai ne ka cika miliyan bisa miliyan, kai ne ka cika cif cif, babu naƙasu ko ta ko ta ina. Wa minka salam, duk wani abin da yake kubutacce ne to daga gare ka yake zuwa. Ni kuma ga sallah na nan, ya Allah, ina kamun kafa a bata dama ta shige a karɓe ta. Shine ma'anan Allahumma anta salam wa minka salam. Tabarakta, ka ɗaukaka, albarkatunka ya cika, ya zal jalal, ya ma'abucin baiwa da ɗaukaka, wal ikram, ya ma'abucin kyauta da karimci, ina roƙo a bata wuri ta shige. Kaga ka gama sallan ma fa, amma sai kayi godo kana roƙo. Amma wani ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai tattara wayansa ya fara danna danna waya. Ko ba gani ko ba mu gani? Wani kuma kaman ma wani abun gwaninta ne, sai ga irin yaran nan saboda tsaba kana assalamu, sai ga kamar yana gwada maka ma iyawan shine kana sallama a shiga wani hidima. Ko ba mu gani? La haula wala quwwata illa Allah ya sauke. Musamman ma irin Larabawan nan, in kuna ganin hotunan su suna sallah, wallahi akwai wani sallan da na gani, ko da ke wannan a Sudan ne, yana assalamu alaikum, assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, sai ya haka. Kun san abin da zai ciro? Sigari. Da azumi, ya yi sallan azumi, yana assalamu alaikum, kuma liman ɗin, liman kawai ya haka kawai. Eh? Haba jama'a, haba jama'a. Yallaɓai yana min dariya, zai ce ga wani dangi. Haba jama'a. Allah ya sauwaƙe. So abin da ya kamata, ana sallaman nan kai astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, ko astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasira, ko Allahumma anta salamu, ko wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Haka ne ko? Allahumma anta salamu wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ya yabi Allah, yana roƙon sallan shi ta wuce a karɓa. Yusni ala Allah bizalika du'a kai ya tawassalu fihi an yaslima salatahu. Yana tawassuli da wannan saboda sallarsa ta kuɓuta daga dukkan wani aibi, ya samu a karɓa a bashi lada. Bayan ya faɗi wannan, summa ya ƙulu, sannan sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. An gani? La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga ka gama tahiya, kayi sallama biyu, ɗaya a dama, ɗaya a hagu, ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, ka ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, so ɗaya. Sannan yake ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, so ɗaya ko? To daga nan wa yusabbihu Allah salasan wa salasin, wa yahmiduhu salasan wa salasin, wa yukabbiruhu salasan wa salasin. Kafin ka fara wannan tasbihan, shi kuma kar mu yi irin yadda muke warwar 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 warwar, ko kana zaune kusa da shi ne kai ka san wannan ai. Ka gani haka, wato ya zuba uku kenan. Subhanallah, subhanallah. Za ka yi a nitse ko ka ƙirga wayannan. Wasu suka ce shine ya sa ma wanda ya yi kaɗin ya zana maka su. Ko mu gane ba, ga su nan an zana.
Eh, da Allah ku gani, kai musulunci daga jin shi kawai ka san daga Allah ne. Daga jin musulunci kawai wannan gashi nan an rarraba uku ɗin nan. Eh, 15 a nan, 15 a nan. In ka yi su 30 ko ka sake yi 30, ka sake yi 30, sai ka yi ɗaya, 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 33. Ko ba gane ba? Salasan wasu da Allah. Sannan in ka ga za ka yi ne, to ka yi da wannan. Subhanallah, subhanallah. Ka yi nawa? Biyar. So uku, so uku, 15. Kaga ga 15, ga 15, shine nawa? 30. Sai ka yi so ɗaya ko so uku, 33. Duk inda kaga za ka iya. Jama'a, muna tare? Allah mun gode maka. Allah, alhamdulillah allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah mun gode maka da ka ganar da mu musulunci. Domin ba din kai ne ka mana ni'iman sanar da mu musulunci shine addini ba, da ba mu iya ba. Wani ya fi ka wayo, ya fi ka kuɗi, ya fi ka ilimi, ya fi ka kyau, ya fi ka nutsuwa, amma duk iliminsa bai gano cewa ya bi Muhammadu shine tsira ba, sallallahu alaihi wasallam. Kazalika ya aqidu at-tasbiha bi asabi'il yumna. Malamai suka ce abin da ya kamata shine yayi wannan tasbihin da yatsunsa na dama. Li'anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kana yaqidu at-tasbiha bi yaminihi, domin annabi yana yi ne da hannunsa na dama. Fa in aqadahu bi yadayhi kiltayhi ma fala haraj. Amma kamar yadda na faɗa, in yayi da dukkan hannayen dama da hagu to ba laifi. Walakin al-yumna faqad afdal, amma da hannun dama kaɗai shine yafi falala, ya fi sa ka nutsuwa. Subhanallah, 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 eh, ko subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Ko subhanallah nawa? Salasan wa salasuna, so 33. Walhamdulillah so 33. Wallahu akbar so 33. Sai cika na 100 da kalmar shahada. An gane? Wa qadahu bil misbaha jaiz, ko wa aqduhu bil misbahati jaiz. Kara kai ni gaba fa a ce ina taimaka ma yan bid'a. Gashi nan na ko da ka haska ni. Wa aqduhu bil misbahati jaiz, yi da carbi ya halatta. Ko ba gane ba? Ko ni ne kaɗai nake jin masu ce in na ganka da carbi in kama in ci haba kana ahlus sunna kana jin carbi pau sai in dake ka, sai aka ce Allahu akbar. Saboda mutane sun fi son kome in an zo dai a yi zafin nan dai. Ya shi yasa wasu za ku gani wata rana na ɗan ja da carbin, amma dai ba wai ana nufin kuma kai kullum ka zama baba baka da lissafi. Yawanci manya-manya baba baban nan memory ɗin ne akwai abubuwa da yawa a ciki, sai ya ɗan riƙe carbin kafin lissafin ya tafi daidai. In kana yaro matashi to ka ajiye carbin shine yafi, saboda wannan fa innahunna mustantiqatun yawmal qiyama, su ma za su baka shaida wannan ɗin ko wannan ɗin za su faɗa da bakinsu a gaban Allah. Allah ta'ala zai sa su su yi magana. An taqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Allah zai ba mu dama mu yi magana. Dama Allah ne ya sa mai magana yake magana. Ai ba harce da dasashi da tantanin makwallato da handa da ganda su ne suke magana. Wani duk yana da wannan amma baya magana. Haka ne ko? To Allahn da ya ba da dama ko duk wani mai magana ya magana ɗin, Allah ne zai ba su dama ranar kiyama su baka garanti su ce lallai wannan mutumin kirki ne, ya Allah yana mana, yana zikirinka da mu. An gane falalan? To amma dai ‘yan kwandem su gane wa aqduhu bil misbahati jaiz, yin tasbihin da carbi halal ne. Ko baka tsufa ba, halal ne. In maganan halal, halal ne, ba haramun ba ne.
Jama'a, muna ganewa? Walaqad qala Rasul sallallahu alaihi wasallam wa qad ra'a ba'du nisa'ihi ya'qidna tasbiha bil hasa fa qala alaykunna bil anamini fa innahu mustantiqat. Me yasa ya ce halal ne ba haram ba ne? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata daga cikin matansa ko wasu daga cikin matansa ya aqitna tasbiha bil hasa, suna yin tasbihi da tsakwaikwani. Ta tara guda 33, sai ce subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, walhamdulillah, wallahu akbar, wallahu akbar. Saboda tsoron kar a yi kuskure ko ɗaya, tsoron kar a yi kuskure ya sa ta ɗibo tsakuwanta guda 33. In an idar da sallah sai a zuba su, sai a ajiye ɗaya haka. Lokacin ba hikiman a mai da su irin carbin nan. Eh, jama'a, muna gane? Sai a ce subhanallah, ajiye ɗaya, subhanallah, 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 walhamdulillah. In an ƙirga kai 33 sai a sake. Da annabi ya gani faƙala alaikunna bil anamili, me yasa ba za ku yi da al anamil, an unmula, yatsu kan yatsu ba? Fa innahu mustantiqatun, domin su ɗin za a sa su su yi magana a ranar kiyama. A cikin maganansu kuma za su ba da ma'alla shaidan cewa ko ka yi tasbihi da su, kamar yadda ƙafa zai ce da ni ɗin nan ka ɗauke ni ka kai ni masallaci ka ji wa'azi, ka kai ni wurin wa'azi, ka kai ni wurin zumunci, ka kai ni wurin kaza, ka kai ni wurin kaza. In kuma kana zuwa Roxy da Bubis ne, zai ce ni ɗin nan ka kai ni Roxy, ka kai ni Bubis, ka kai ni Jamsanji ko Jimsanji ko, you see, ka kai ni Jesus. Ba wani musu. Jama'a, muna gane? Fa inna kunna mustantiqatun, annabi ya ce za su yi magana, za su ba da shaida, in ka yi tasbihi da su za su faɗa. To saboda ana kwaɗaita maka ka dinga yi da yatsun shine. Jama'a, muna gane? Allah ta'ala ya dacar da mu, ya ba mu nasara. Idan kai wannan tasbihan ka cika da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ka gama sallah. Jama'a, muna ganewa? Allah ta'ala ya dacar da mu. Da lokaci? In ba lokaci to Allah, na'am. Na'am. Idan kai sallah, ka karanta Fatiha, ka karanta sura, sai ka manta ba ka yi ruku'u ba, sai ka je ka yi sujada, ko duk da haka baka tuna ba har sai ka shiga raka'a na biyu. Saboda in ka shiga sujada, in ka tuna zaka fasa sujadar ne ko? Sai ka miƙe, sai ka fasa wannan raka'an, ai menene, sai ka fasa wannan sujadan, sai ka taso, sai ka yi wannan ruku'un. Idan ka yi ruku'un, kafin ka sake sujada, in ka sake sujada, in ka idar da sallah, sai ka yi sujada ba'adi. Me yasa za ka yi sujada ba'adi? Saboda a kalan sallan akwai ƙari. Ai sanda ka yi sujada, kafin sai ka tuna ba ka yi ruku'u ba, sai ka fasa wannan batun sujadan, ka sa shi a dustbin wannan sujadan, sai ka tashi ka je ka yi ruku'u, kafin ka zo ka sake wani sujada, kaga ba ka yi fixing ɗin ruku'u ba ne. An gane? So shi muka ce da a ce ruku'u wajibi ne kawai, da tun da ka manta da shi ɗin nan, bara a ce ba sai ka dawo ka yi shi, da sai a ce sai ka yi sujada kawai. Misalin ɗazu da na bayar kuma, baka tashi tunawa ba sanda ka shiga raka'a na biyu, An gane? To wannan raka'a ɗin is cancel. Wannan raka'a na biyun da ka tuna ɗin nan a ciki, eh? In kai wannan kana cikin koma wani gaba ne ka tuna a ciki. In kana cikin Fatiha ne, ka yi Fatiha, ka yi sura, sai ka tuna a raka'an farko ba ka yi ruku'u ba, sai ka fasa ka yadda ita, yanzu sai ka yi ruku'u, sai ka ɗauka wannan raka'a ɗin shine raka'anka na farko, ba shine raka'anka na biyu ba. Muna ganewa? Yawwa. Ya fito fili? Allah ya datar da mu. Na'am.
Malam, tambaya na a nan shi ne, ya halatta idan na shigo masallaci na samu ana jami'i, sallan jami'i, Sai na samu liman yana tahiyan ƙarshe.
Na'am.
Ya halatta in tsaya in jira shi duk da sallah ɗin, ko da irin wasu ke cikin masallaci, dan ba mu samu raka'a ba, ko mu jira su idan mu tare da mu, ko kuma za mu jona su ko mu samu tahiyan sai mu ci gaba?
Idan ka zo ka samu liman na raka'a na ƙarshe, duk wani gaɓar da ka samu, to sunanka ka samu jam'i. Eh? Ko kana ce Allahu Akbar, kana yin kabbaran harama ɗin nan, shi kuma yana assalamu alaikum, ko? Ba dai ka yi kabbaran kafin ya ce assalamu alaikum ba? To za a rubuta da kai a matsayin ka samu jam'i. An gane ko? Yawa, in ka tashi za ka cika sallanka ne, ba da ka yanke ka sake fara wani jam'i na biyu ba. Ai ladan jam'i na biyu da girmanta ba ta kai jam'i na farko ba. Shi yasa malamai ma suna ta magana akan shin ma akwai wani abu jam'i na biyu a masallaci? Ana ta kaddama, wasu ce a yi, wasu ce a'a, ba za a yi ba. To kai da ka samu ka ɗan shigo, duk ɗan abin da ka samu a ciki, sai ka gode ma Allah akan abin da ka samu, gobe ka ƙara ƙoƙari saboda ka samu full. Muna ganewa ko? Allah ya datar da mu. Wa ala hadzal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.